Me kuke so na fitanto muku da shi? Isma?
Kaza.
A haba Ismail. Duk kajin da suke cikin fridge ɗin nan a ce sai an je.
To ai ba soya ba ne, kwai nake so yi.
Ok, soyayyu kake so mai kwai?
Eh.
To na to maka su. Ke kuma mai kis?
Ice cream.
Kake ice cream ke so? To shi ke ku gashi dan Allah na kusa makara. Fauziya! Fauziya!
Na'am, anti, ina zuwa.
Yawwa, da Allah kin ga time ya ƙure na makara. Saka su Ismail da Aisha uniform ɗinsu ki tafi da su makaranta. Idan kika sauke su a makaranta, ke kuma sai ki tafi taki school ɗin ko? Sai na dawo. Idan ne baki ce musu yanzu zan dawo.
Mami, mami, sai kin dawo.
Ku tashi kun ga ku je ku ɗauko littattafanku, ku ɗauko jakunkunan ku mu tafi. Bari in ɗauko mayafi.
Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Alhaji.
Ali ne?
Ni Alhaji. Barka da yamma. Barka. Allah ya sa ka da.
Je ka Ali.
Alhaji, na ga ranka haka yau. A ɓaci lafiya.
Bakun, bakun, bakun.
Ai ban saba ganin ka haka ba ne Alhaji.
Ali.
Alhajin Allah.
Yau dai ta kai ni a yanzu sai dai in samu wani yaro in ba shi kuɗi ya je siyo mani tuwo.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ina hajiya?
Ka sha ta tafi. Na sallame ta.
Subhanallah. Yanzu ba kowa gidan kenan?
Menene Ali?
A ba kowa Alhaji ai.
Ci da kai gida na ba kowa kana magana batun menene? Matan yanzu kai dai a sha'ani kawai. Sha'ani kawai, rabu da su kawai.
To, Alhaji, ai akwai ɗan wuri na ko a aiko ta.
Yar waye?
Sai saka ganta ya waje na ci.
A zama karamar mutane.
Waje na ci.
Da wajenka.
In ta yi shi kenan sai a saka ta.
To Malam Ali, da wajenka kamar yanka ta yi haka kamar kai take ko kuwa kamar wa?
A'a, ai uwar ce ta rinjaye. To wada na tashi zan ba ta takarda. In ta kawo in ta yi
To,
shi kenan.
ba to shikenan. Shikenan Ali.
Yawa.
Sai a bata takarda sai ta kawo.
Eh, to madalla Alhaji.
To amma abin da za a yi idan ta kawo takardar,
Eh, eh,
idan har ta yin to zan karɓi takarda.
yawa.
In ko bata yi ba za a ganta da takardar na ce gashi na duba na gani.
Wannan
In ko saboda haka a lokacin Malam Ali sai a samu wani a bashi.
eh.
A bashi.
To, Allah ya dama za ta yi. Madalla.
Ba komai. Da karamba. Auren na kuma kwashe-kwashen kuma aure yar wurin Ali. Kai. Kai. Wani shi dole shayi. Ali kai.
Ai kuma za ba a ci muku albashi. Saboda yanzu yanzu nan za ku mace ku ce fara ce tas, amma daga wani ɗan saɓani ya faru za ku mata fenti ta zama baƙa ƙirin. Kaga don haka? In tsame hannu daga irin wani abin da koma makarantar ya fi min rufin asiri.
Kai. Mansura, wai ke matsalar ki a duniya ba ta wuce maza? Eh? To bari in gaya miki. Ai ba du aka tara aka zama ɗaya ba. Kuma kowane tsuntsu ai kukan gidansu yake yi. Eh Mansura.
Da tsuntsu mai kuka da ƙarfi da tsuntsu mai kuka a hankali duk mai sunan su?
To, tsuntsaye. To amma fa ki gane. A tsuntsayen ma akwai masu kima da daraja da martaba. Wanda waɗannan kima da daraja da martaba ta jawo ba ma fa kowa ke iya mallakar su ba, ke kin sani. Kamar irin su ɗawisu da aku, ba haka ba ne?
To duk a cikin su wanne ne in ya so tashi ba zai tashi ba?
Kai Mansura, babu.
Saboda haka su maza kamar tuwo suke, ba a taɓa canza musu suna. Kuma mazan nan dai haka su ne dai mazan nan.
Mansura, ya kike yin haka? Na bi ta can, kin bi ta nan, kin bi ta nan, na bi ta nan, ba za dai a yi mana uzuri ba.
Kuma ka gani yanzu karatu ma zan je ni saboda ina da jarabawa jibi za mu fara kaga da ɓata lokaci wurin zance gara ka karatu. Sai an jima.
Ba gajiya.
Yawwa.
Baba ne ya ce in kawo maka.
Baba? Baba ko?
Baba Ali na Unguwar Kano.
Baba Ali? Ikon Allah, wasiƙa ba?
Eh.
To, ke yarsa ce?
Eh, ni ƴarsa ce.
Ikon Allah. Amma makaranta kike, ban san ki ba.
Eh, ina makaranta, hutu na dawo.
Yanzu hutu kika dawo?
Mm.
To, in ban da abin ki Baba Ali karatu ai ta abin to shi kenan dai. A'a, ikon Allah, shi na iya babba haka.
Wallahi. Zan tafi.
To, za ki tafi? To, tsaya mana.
Eh. A'a, ina da kuɗin mota.
Kaga ja'ira ko nawa ne da ke ni? Ni ba mai ba kai. Ya karɓi. Madalla, a gaishe shi. Eh, watan na hutun da ke a nan gidan kike hutu ko can gidan kakannin ki?
Eh, a gida nake.
Allah sarki, da madalla. Baba Ali. Baba Ali? Wannan ɗin ma da ya ba su ba sai ya bani haƙuri ya ce maganan kuɗin nan ba. Zan gan shi.
Ƙaunar ka na kurba na yi shan haɗama ta kware ni. Laf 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 na kurba da yawa a jini na ta zamo laƙani. Laf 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 ta haɗe da jini na ta shiga lokuna fanni. Laf laf fannin gabaina. Ta mata jijiya ta magani. Ko in ya bi jini da akwai adama a gurbin shi. Domin san da kika yi mini ne da yawa kika yi dashi. Shi ya saka miki kwarewa yayin da kin shashi. Lubu-lubu na gayya a gare ki sarauniya ta
Ki amsa mana.
Na'am.
Abin da nake so ki gane, wallahi ina son ki tsakanina da Allah, kuma na so ki, na nuna miki iya duk wata soyayya da zan nuna miki, kin ƙi yarda da ni. Ban san dalili ba. Mansura, na nuna miki ƙauna dare da rana, safe da yamma. Amma kin ki amincewa da ƙaunar da nake miki, na rasa yadda zan yi miki, Mansura.
To, ina jin ka. Kai ne kai batan kai, amma wataƙila sannu za ka gano.
Mansura, Mansura, ki amince da san da nake miki don matsayin annabi a gurin Allah.
Usman, yanzu ka samu madafar dafawa.
Na'am?
Saboda abin da ka faɗa ya wuce tunanina. Ina so in gaya maka wata magana. Duk wannan zantuttukan da kake faɗa ba zai hana ka ka gwada min irin halinku na maza ba. To amma tun da ka faɗi maganar nan guda ɗaya, na amince ko kamun wulaƙanci ba zai dame ni ba saboda ka sa fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Na ji daɗi. Allah ya ƙara sa mana san annabi a cikin zukatan. Ni ma sai na ji sannan ki yanzu nake yin sa.
To bari in shiga gida ni za su sa da mutane. Je ka raka.
Ki za ki raka ni? Na gode, shige gaba.
Haka ne, na sani. Ballantana ana ganin gidan kaina na kira shi. Sannan ga kike kanwata muna tare da ki. Ga 'ya'yana guda biyu wanda mijina ya mutu. Iban min su. Ki haƙuri. Ina roƙon Allah. In Allah ya yarda shekarar nan ba za ta wuce ba, zan yi aure. Ki dai kullum kika yi sallah ki min addu'a Allah ya bani miji na gari. Wa zai ki aure Fauziya? Babu. Zo mu tafi. To dan yi murmushi mu gani. Da Allah ki dan dara. Dan dara. Da Allah ki dara mun ga na ji daɗi.
Dole in haƙuri da kai.
Sadiqa, gaskiya ba zai yiwu. Ba zai taɓa yiwuwa ba. Ba zai taɓa yiwuwa ba.
Ina son ka. Allah ma ya san ina son ka, Sadiku. Amma me babu yanda zan yi da rayuwata, Sadiku. Babu yanda za mu yi kuma da shi ka faɗa min, Sadiku, in sani yau.
Tsakanina da ke, kada ki zancen wata rayuwa, saboda ni ba zan iya rayuwa ba in dai bana tare da ke.
Sadiku, haka ne ma ba zan iya rayuwa ba kai ba. Amma to ya zan yi, Sadiku?
Assalamu alaikum.
Sadiku, lafiya? Lafiya. Ke ma kin san matsalar da nake ciki. Taimako ɗaya za ka min, Sadiku, ka taimaka wa rayuwa. Sadiku, ga Fauziya, ƙawata ce. Fauziya, ga Sadiku. Ki riƙe mai shi amana kamar yadda zan riƙe shi. Ki so shi kamar yadda zan so shi, har fiye da yadda zan so shi. Sadiku, na tafi.
Kada ki tafi. Kada ki tafi ki bari.
Sadiku, ba laifina ba ne. Laifin mahaifana ne, Sadiku. Sadiku.
Me ya faru ne na garan gida a ɓaci?
Anti, kin san ƙawata Sadiqa?
Ce?
Sadiqa, ƙawata Sadiqa.
Oh, Sadiqa fara? Yawwa, na san.
Ita. Kina ji ko? Babanta ya takura mata ya mata aure, ya aura mata abokinsa kuma wallahi tsoho. Kuma ko anti, shi kenan, kin san tana da wani saurayi Sadiku.
To man da tsaye ina zan san saurayin da yake cikin gida ko da kuke can waje.
Ya ki to anti, tana da wani saurayi Sadiku. Shi kenan ta kira ni, ta ce min ga Sadiku nan ta bani amana amana, kada in ci amanarsa, mu ci gaba da soyayya tunda ita ta riga ta yi aure. Amma kuma kin san wani abu, anti?
Sai kin faɗa.
Wallahi har yanzu ne hankalinsa na ga baya ga.
Fauziya ke ba ki da hankali ko kaɗan. Yanzu dan Allah Fauziya, ina kika taɓa ganin soyayyar da ta yi shekara da shekaru a sa gatari a datse ta a ɗauki rabi a baki? To me za ki ci a cikin rabin? Ai sabuwar wahala za ki ci.
To ni dai gaskiya anti ina son sa, haka zan ci gaba da ririta ta har Allah ya ɗaukaka ta.
Allah ya ɗaukaka ta. Allah ya sa haki ya haifa haifawa.
Amin.
Fauziya kenan. Bari shiga daga ɗaki.
To umma, anti ai ta mana addu'a.